Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ana zaman makokin kisan mutum 34, 'yan Boko Haram sun sake kai wani mummunan hari a jihar Yobe. Amma jama'a, kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da ya faru. Da ɗumi-ɗuminsa, ana zaman makokin kisan mutum 34, 'yan Boko Haram sun sake kai wani mummunan hari jihar Yobe. Rahotanni daga yankin Buni Yadi, hedikwatar ƙaramar hukumar Gujba na jihar Yobe, na nuni da cewa mayaƙan ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram sun farmaki 'yan banga. An rawaito cewa 'yan ta'addan sun dira sansanin 'yan bangar ne na yankin Buni Yadi a ƙafa, inda suka buɗe wuta a wani yunƙuri na kashe mutane. Sai dai rundunar sojojin Operation Lafiya Dole da kuma 'yan sanda na jihar Yobe sun ce jami'an tsaro sun daƙile harin duk da an yi ɓarna. Harin da aka kai garin na Buni Yadi, hedikwatar ƙaramar hukumar Gujba ta jihar Yobe, na zuwa ne a kwanaki bayan mayaƙan ƙungiyar ta'addanci na ISWAP sun kashe sama da mutum 34 a yankin Mafa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa harin na yankin Buni Yadi ya afku ne a sansanin 'yan banga da ke Sabon Fegi, kusa da gidan gwamnati a bayan sakatariyar ƙaramar hukumar. Wata majiya daga garin ta shaida cewa 'yan ta'addan sun ƙona wani sashe na gidan gwamnatin ƙaramar hukumar da wasu motoci mallakar wani kamfanin burodi. Majiyar ta ce a daren jiya ne Majiyar ta ce kamar haka: a daren jiya ne suka mamaye garin, inda suka ƙona wani ɓangare na gidan gwamnatin tare da ƙona wasu motoci guda biyu mallakar wani kamfanin gidan biredi. Ya ƙara da cewa 'yan banga da wasu jami'an tsaro ne suka yi artabu da 'yan ta'addan, sun ƙona sansanin 'yan banga, motoci guda biyu na kamfanin burodi da kuma wani sashe na masaukin. Wata majiya daga hukumar tsaro ta ce ɗaya daga cikin 'yan banga da ke aiki a sansanin da aka kai harin ya samu raunuka. An ce kafin harin jami'an tsaro da ke sintiri sun kori jama'a daga kan tituna bayan da suka samu labarin cewa 'yan ta'adda za su zo kawo wani mummunan farmaki. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Yobe, DSP Dungus Abdulkarim, ya ce 'yan ta'addan sun shiga ƙauyen ne a ƙafa. Da aka tuntuɓi Kyaftin Shehu Muhammad, mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na sashen Operation Lafiya Dole da ke yankin Damaturu, ya ce sojoji sun yi nasarar daƙile wannan mummunan harin. A wani labarin na daban kuma, za ku ji cewa mayaƙan ƙungiyar ta'addanci na ISWAP sun fitar da wata wasiƙa zuwa shugabanni da mazauna yankin Mafa, suna masu ɗaukar alhakin kashe mutum 34. Ƙungiyar ta'addancin na ISWAP ta ce ta kai harin ne yankin Mafa tare da kashe gwamman mutane ne domin zama martani ga cin amanar da mutanen yankin suka yi musu na haɗa kai da jami'an tsaro. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, ku yi mana comment ku faɗi ra'ayinku dangane da al'amuran da ke faruwa musamman a yankin arewacin Najeriya. Kana ku yi sharing ɗin wannan bidiyo domin al'umma su san halin.